Kwanaki 2 bayan auren Cristiano Ronaldo, dalilin da ya sa Manchester City ta yi watsi da tayin Barcelona. Jose Mourinho ya fito da wani sabon tsari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. Reijnders ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ta tabbata a hukumance an kammala cinikayyar Ferran Torres. Kocin Manchester United Michael Carrick ya maganta akan ɗan wasa Rashford. Yaushe ne ɗan wasa Spence zai yi gwajin lafiya a Inter Milan? Bayan Cuti Romero ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spurs, wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa zai koma? Da Gavi, Pedri, Balde da kuma Hector Fort. To amma ni Gibson sa da Free Data App na zo ne muku bayani. Wannan manhaja suna sai da 1 gigabyte akan 300 kacal, kuma tsawon kwana 30 na MTN. Ka sani suna da mabambantan plans masu sauƙi wanda idan ka soke wannan software zaka amfana. Musamman idan daga TikTok kake bibiyan mu, hanya mafi sauƙi shine kai amfani da wannan link ɗin da muka ajiye, sai ka sauke software Free Data App. Sannan kuma Garage Football Academy nan, wannan academy da ya kasance akwai haɗakar yin content tare da ni da su, wanda zai zo muku nan kusa, sai ya kasance kun je kun bibi wannan shafi. Domin kawai zuwa matakin da zai kasance idan mun fara wannan aikin da san barkar da zamu buga tambura. Kanin labaran na kawo muku, bari ku ji cikakkun labaran yau. Riga dai an gano Cristiano Ronaldo bayan ɗaura aurensa da shi da Georgina ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr can Saudi Pro League kenan, domin ci gaba da ɗaukar horo da kuma shirye-shiryen sabuwar kakar da ya kasance nan kusa kaɗan za a fara ta. Cikin yammacin yau an gano ɗan wasan ya je filin atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafar, har ma da gabatarwar da Ange Postecoglou ya masa da welcoming ɗin da aka yi masa da wasu kalaman da suka kasance abin duba ƙarƙashin jaban jagorancin da zai fuskanta na kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr Ange Postecoglou. Amma fa daga Manchester United, ɗan wasa De Ligt shi ma ya dawo filin atisaye bayan dogon lokacin da ya ɗauka yana fama da jinya. Ba shi kaɗai ba, har ma da ɗan wasa Lisandro Martinez, wanda ya kasance a gasar cin kofin duniya ya samu rauni, amma zuwa wannan lokacin an samu tabbacin ya dawo kuma ya jone cikin tawagar Manchester United, kuma ana sa ran zai kasance a cikin rukunin da za a fafata da AC Milan wasan sada zumunta gabanin sabuwar kaka. Aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da PSG, kuma dama an daɗe da cimma yarjejeniya kai da kai tsakanin PSG da Ferran Torres. Yanzu ta tabbata komai ya kammala, Ferran Torres zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a hukumance, kuma zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan cimma yarjejeniya akan kuɗi euro miliyan 50. Euro miliyan 61 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alƙadasiyya za ta miƙa wa Manchester City. Da farko dai an cimma yarjejeniya tsakanin Manchester City da ƙungiyar, sai dai yarjejeniyar ta gare tsakanin ɗan wasa Tijjani Reijnders da ƙungiyar. Daga baya kuma shi ma sun cimma yarjejeniya zai ban kwana da Manchester City gasar cin kofin Premier koma ita ƙungiyar. Hakan sai yasa Manchester City bayan ta samu waɗannan kuɗaɗen take tunanin cewa ba mamaki za ta iya miƙa tayi akan ɗan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a gabar da ya kasance ita Manchester City ta yi watsi da tayi na biyun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta miƙo na euro miliyan 60 akan ɗan wasa Rodri. Manchester City ita fa ta ce euro miliyan 80 take buƙata domin sallama ɗan wasa Rodri ya bar ƙungiyar. Suna ganin cewa wannan kyakkyawar dama ce da idan suka sanya matsi a kasuwar cinikayyan, ba mamaki za su iya samun adadin kuɗin da za su iya mika tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasa Enzo Fernandez. Duk da cewa fa Chelsea ta ce ba za ta siyar da ɗan wasa Enzo Fernandez ba har sai an miƙo mata tayin fam miliyan 120. Kuma suka ba da deadline na cewar idan har aka kai zuwa gobe Juma'a zuwa ƙarfe 5 na yammaci, to fa babu lissafin za su siyar da ɗan wasa Enzo Fernandez. To wasu suna alakanta hakan da Manchester City tana buƙatar kuɗaɗe ne kawai, shi yasa take sanya matsi akan cinikayyar Rodri da kuma saurin amince ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alƙadasi wajen sallama musu ɗan wasa Tijjani Reijnders, domin ganin cewa sun kammala samun wasu kuɗaɗen da su miƙa tayi akan ɗan wasa yanzu. A makonnin da suka gabata an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ɗan wasa Cuti Romero. To amma rashin cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sai ya kasance bayan shigowar Atletico Madrid, Diego Simeone yana buƙatar ɗan wasan ya je La Liga ya bashi gudunmawa. Aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, yanzu cinikin ya kammala akan kuɗi euro miliyan 40 tare da ƙarin wasu kuɗaɗen da su biyo baya. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana da kaso 15 cikin 100 na kuɗaɗen da za a sayar da ɗan wasa Cuti Romero nan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kuma tuni sun ba shi izinin ya tafi babban birnin Madrid domin yin gwajin lafiya a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Akan kuɗi euro miliyan 32 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sayarwa da Inter Milan ɗan wasa Spence, ɗan wasan bayan nan ɗan asalin ƙasar Ingila wanda mutane da yawa sun ga fuskarsa a gasar cin kofin duniya. Shi ma ya samu tabbaci daga Tottenham kan cewar sun ba shi dama ya je yi gwajin lafiya ya koma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Kuma rahotanni sun tabbatar da zuwa gobe zai kammala yin gwajin lafiya matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wanda cinikayyar nan gaba bisa sharuɗan wasu ƙarin kuɗaɗen za ta iya kammaluwa akan kuɗi euro miliyan 35. Lissafin shine a ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho babu wani lissafin ɗan wasan da yake da tabbacin samun waje ko kuma tabbacin cewa shi ba ɗan canji bane ba. Babu wani ɗan wasan da yake da tabbacin cewa an mallaka masa guri, domin akalla yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a mabambantan gurabe tana da akalla 'yan wasa Biyu zuwa uku wanda za su iya taka leda a wajen. Hakan na nufin yanzu Mourinho a tsarinsa shine ka yi ƙoƙari ka yi yaƙi domin mallakar waje. Domin kasancewa cikin 11 farko ko kuma wanda za su na taka leda, to ƙoƙarinka, gudunmawar ka, jajirce ka su ne za su baka wannan damar. Sannan ya ba da tabbacin cewa babu wani ɗan wasa da yake da tsayayyen waje ko kuma cewar shi tabbas sai an sa su a wasa, kawai ƙoƙarinsa da ba da gudunmawarsa shi ya ba su dama. 'Yan wasa za su na samun mabambantan canje-canje, hakan na da alaƙa da tasirin su, ƙoƙarinsu da kuma gudunmawar da su ba Real Madrid. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa yanzu an samu kyakkyawan sauyi a Real Madrid tun daga ɗakin canja kaya, filin atisaye, dokokin gudanarwa da kuma kiyaye dokokin bin da kuma biyayya ga sabbin dokokin da ya kasance sabon mai horaswan ya gindaya. Ana ganin cewa tun daga yanzu an ɗauki discipline, an ɗauki wani setting da ya kasance babu kace na ce da lissafin faɗace-faɗace, guntattakin maganganun da ya kasance da kuma rashin nuna tasiri. Tun daga filin atisaye an ce kowa ƙoƙari yake yi domin ya ga ya nuna tasiri, yana ganin cewa Jose Mourinho babu lissafin wasa cikin aikinsa. Sai dai Hausawa sun ce ashin farko kare ya fi mota gudu. Cikin sabuwar kaka idan mun shiga, a nan ne za mu yanke hukunci ƙarƙashin idan mun shiga sabuwar kaka, to a nan ne za mu yanke hukunci da tafiyar Jose Mourinho a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Da Gavi, Pedri, Hector Fort har ma da Balde su ne suka je asibiti domin duba Rooney. Kowa ya sani dan wasan ya sami ACL, giccewar ƙoƙon gwiwa. Hakan yasa zai shafe aƙalla watanni 6 zuwa 7 yana jinya. Amma wannan nuna goyon baya ne da kuma ƙauna wanda yake ƙara samar da kyakkyawar shakuwa tsakanin 'yan wasa. Ziyarar da suka kai masa asibiti zai kasance ta musamman. Yanzu muna cikin wata era da kafafen sada zumunta suna iya faɗin komi, wanda da irin waɗannan abubuwan ba a sani, amma da zarar an yi shafin Instagram, Facebook da dai mabambanta irin su Twitter, X kenan, suke bayyana irin waɗannan abubuwan wanda ke samar da shakuwa tsakanin 'yan wasa. Ku jira, ku jira, ban manta ba. Ban manta da batun da ka rige akan ɗan wasa Rashford ba na cewa ɗan wasa ne daban kuma babban ɗan wasa wanda na riga na daɗe da saninsa da irin tasiri da kuma gudunmawar da yake bayarwa. Fatan mu shine ya kasance ya dawo cikin karsashi kuma ya ba da gudunmawa da za mu abin duba, za mu yi murnar kasancewa tare da shi a nan. Amma fa dama ce ga ɗan wasa Rashford ƙarara domin ya sake daidaita lissafin tafiyar kariyarsa da kuma sake dawowa da tasirinsa a filin wasa na Old Trafford. Sai ya kasance ko da nan gaba idan zai bar Manchester United a kasuwar siye da sayarwa, za a yi masa kallon daraja, ba kallon ɗan wasan da bai kai a ba da kuɗi kansa ba, ko kuma ɗan wasan da kuɗin sakinsa ma ba za a iya biya ba, wanda ƙarshe sai ya zama ƙalubale ga tafiyar aikinsa na ƙwallon ƙafa. Ina ganin a wannan lokacin tambura za su kasance abin duba ƙarƙashin jagorancin Michael Carrick idan Rashford ya nuna tasirinsa, musamman da ya samu soyayya daga wajen mai horaswa da ya kasance yana ƙara wa ɗan wasa ƙwarin gwiwa idan akwai kyakkyawar fuskanta tsakanin mai horaswa da kuma ɗan wasa. Ku bibi wannan shafin na Raj Football Academy domin samun wani sabon da su zama abin duba, different content ɗin da zai kasance ya nishaɗantar da ku, wanda ba a cika samun sa irin nan ba game da haɗakar su da Hausa Commentary. Sai an jima.